Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farin ciki mara misaltuwa bisa sake kasancewar ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV a sabon update da core team suka fitar mai taken Mod Appreciation, wato nuna ko isar da godiya ga moderators na Pi. Pi Core Team suka fara da cewa kowace Juma'a ta farko na watan Fabrairu na duk kowace shekara muna yin shagalin nuna godiya da yabo ga moderators namu. Su waye moderators a tafiyar Pi? Amsa: su ne waɗanda za a kira a matsayin masu gudanarwa ko jagorantar wata tattaunawa tsakanin pioneers a chat room, wato ɓangaren da ake chatting na application na Pi Network. Sannan su moderators su ne ke da ruwa da tsakin isarwa da core team wasu muhimman batu da suka shafi pioneers, kamar na shawarwari, ƙorafe-ƙorafe, tambayoyi, ƙarin haske da dai sauransu waɗanda za su zo daga wajen pioneers ɗin. A taƙaice dai, moderators suna taka muhimmiyar rawa matuƙa sosai a tafiyar Pi. A don haka ne core team suka ci gaba da cewa muna godewa tare da yaba wa ɗaukacin moderators ɗinmu waɗanda suke aikin sadaukarwa, ma'ana aikin sa kai, tare da ƙoƙarin wakiltar al'ummarsu, wato pioneers ɗin da suke a yankin su, ta hanyar isar musu da saƙonni cikin yarukan da za su fahimta da sauran kuma ƙoƙare-ƙoƙaren da suka saba yi. Gaskiya mu core team muna matuƙar farin cikin gina Pi a tare a irin wannan muhimmin mataki a tafiyar Pi ɗin. Domin kuma ku taya mu murna a tare, za ku iya danna nan domin kallon bidiyon da ke YouTube. Shine wannan dai shine a taƙaice game da latest update na Pi. Sai dai muna neman afuwar 'yan uwa pioneers masu bibiyar mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV sakamakon rashin zuwa da wasu daga sharhin update na ƙarshe-ƙarshen nan da suka gabata. Wato update na Dr. Nicolas Kokkalis da ya fitar bisa wasu bayanai da ya gabatar a cikin rubutun newspaper, wanda bayanan da ke ƙunshe a article ɗin rashin sanin su ma ba zai tauye pioneers ba a tafiyar ta Pi. Amma insha Allah idan batu ya biyo ta kansa wataran sai mu yi taɓin alli akan bayanan. Sai update da yake batun tunasarwa na core team akan zabtarewar base rate zuwa 0.0124 a wannan watan na Fabrairu da muka shiga. Sai dai dan Allah wanda ya riƙe adadin base rate na watan da muka fita na January, ina fatan ya rubuta mana shi a comment section. A ƙarshe dai sai update da yake bayyana cewa a halin yanzu Pi da yake cikin sati na biyu kenan a cikin hackathon ɗinsa na farko na shekarar 2023. A halin yanzu ana da hackathon participants wanda adadinsu ya kai kwara 377, ma'ana waɗanda suka shirya tsaf domin shigowa tafiyar Pi domin wanzar da gudunmawarsu a tafiyar. Sannan a 'yan makonnin ne aka samu wanzuwar muhimman projects da dama. Wani abin farin ciki ne matuƙa a tafiyar Pi. Kamar yadda mu ma a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV muke matuƙar farin ciki bisa nasarorin da muka cimma kuma muke tsaka da cimmawar, wanda yanzu shekara ɗaya kenan cif da fara ɗora bidiyo a wannan channel ɗin. Wanda waɗannan nasarori da ci gaba mun cimma su ne bisa yarjewa ta Ubangiji, wanda mun samu haɗin kan 'yan uwa sosai a wannan channel ɗin bisa bibiyar mu a koda yaushe tare da nuna damuwarsu gare mu da kuma fatan alherinsu ga wannan channel ɗin ta Bin Usman TV. A bisa ga haka zan yi amfani da wannan dama domin isar da godiya ta gare ku sosai da sosai matuƙa. Sannan a ƙarshe akwai 'yar ƙaramar giveaway ta ₦6,250 da aka fitar domin bai waɗanda Allah ya sa suke da rabo a cikinta. Sai dai ya al'amarin zai kasance? Amsa: mutane ƙwara 23 za su zama cikin waɗanda za su lashe wannan 'yar ƙaramar kyautar da aka sanya, amma za su kasance a matsayi matsayi har mataki ƙwara biyar. Mataki na ɗaya shine duk wanda comment ɗin shi ya fara wanzuwa a comment section da ke ƙasan wannan bidiyo, ma'ana ya zama na shine ko kuma ita ce mutum na farko da ya fara yin comment a wannan bidiyon, to shine zai kasance a matsayi na ɗaya. Sai mutum na biyu da ya fara yin comment bayan na farkon yayi, shi ma zai kasance a matsayi na biyu. Sai mutum na uku da ya kasance shine na uku a rubuta wani abu a comment section da ke ƙasan wannan bidiyon zai kasance a matsayi na uku. Sai mutane 10 da za su biyo bayan mutane uku, su kuma za su zama a matsayi na huɗu. Sannan sai mutane 10n ƙarshe za su zama a matsayi na biyar. Muna fatan Allah bai mai rabo sa'a a cikin wani al'amari. Wanda Allah ya sa suka samu nasara a cikin wannan, mutum yana da damar amsar kyautarsa ta kowane sashi, ma'ana za ka iya ba da kowane kalar layi gare ka na MTN ne, Airtel, Glo, Etisalat domin a tura maka da katin. Ina murna farin cikin kasancewarku a tare da mu a na YouTube channel ɗin Bin Usman TV.